Tana da fa'idoji da yawa, kuma daga cikin fa'idojin yana nuna mana cewa musulunci ya ba mu iyaye wata daraja mai girma. Iyaye suna da wata daraja, suna da matsayi mai girma wanda addinin musulunci ya ba su, wanda kuma yana da nuna maka cewa musulunci gaskiya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa wasainal insana, mun yi wasiya ga mutum, biwalidaihi ihsanan ko husnan, mun yi wasiya ga mutum ya kyautata ma iyayensa. To kaga wannan shi ya nuna musulunci gaskiya ne. Addinin musulunci addini ne wanda ya dace da tunani na ɗan adam. Addini ne wanda ke ƙarfafa maka kai godiya ga wanda ya kyautata ma rayuwarka. Allah ya ce ya yi wasiya ga ɗan adam ya kyautata ma iyayensa. To sai Allah ya bayyana dalilin da yasa aka yi wannan wasiya, me yasa aka ce ka kyautata ma iyayenka? To sai aka ba da misali da gefen mahaifiya, hamalathu ummuhu kurhan. Mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa a halin wahala. Kurhan ana nufin fi mashakka. Ta ɗauki cikin yaro a cikin wahala. Wa wada'athu kurhan. Haka nan ta haifi yaron a cikin wahala, da ɗaukan cikin zuwa haihuwan babu wani sauƙi. To sai Allah ya bayyana lokaci da aka dinga ɗawainiya da wannan yaron, hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Kaga nan ma dai duka Allah yana bayyana dalilin da yasa ya ce a kyautata ma iyaye. Wa hamluhu wa fisaluhu, daga ɗaukan cikin yaro zuwa yaye yaron, ba mahaihuwa ba, zuwa lokacin da ake yaye wannan yaro, salasu na shaharan, wata 30 ne. Wanda shi ne mafi ƙarancin lokaci. Saboda haka yasa kaga malaman fiqh suke cewa ciki baya wuce, baya kasa watanni 6. Domin idan ka ɗauke shekara 2 wanda ya tabbata a cikin Alƙur'ani game da wa'adi na shayar da yaro, to za ka samu watanni 6 ne mafi ƙaranci na ɗaukan ciki. To idan an haɗa, Allah ya ce watanni 30 tunda aka ɗauki cikin ake hidima da wannan yaro zuwa lokacin da aka yaye shi, wata 30. Waɗannan watanni, wannan lokaci, babu shakka iyaye sun wahala, musamman ma mahaifiya sun wahala da wannan yaro. To shine sai Allah ya ce hatta idza balaga ashuddahu, har dai yaron nan ya girma ya isa ƙarfinsa, shine ashuddahu, ya isa mafi ƙarfi, wa'adi mafi ƙarfi na rayuwarsa. Shi sai Allah ya ce wa balaga 40 sana, ya isa shekara 40. To daga wannan lokaci ƙala sai ya kama addu'a, rabbi ya Allah auzi'ni, ka taimaka min, ka sawwaƙe min, an ashkura ni'mataka allati an'amta alai, in iya gode ma ni'imar da kai min, wa ala walidayya, haka nan kuma in iya godiya ga iyayena, wa an a'mala salihan tarbahu, kuma ka taimaka min ka sawwaƙe min in iya ayyukan ƙwarai wanda ka yarda da su, wa aslih li fi zurriyyati, Allah ka shirya min zuriyata, inni tubtu ilayka, ni ina tuba gare ka, wa inni minal muslimin, kuma ni ina tabbatar maka ina cikin musulmai. Wannan ita ce addu'a da za ka yi ma 'ya'yanka mafi girma a cikin Alƙur'ani. Babu wata addu'a da ake ma zuriya wanda tafi wannan addu'a. Al-Imam al-Qurtubi ya tabbatar mana da wannan fa'ida. Duk mutumin da yake wannan addu'a, ana fatan Allah zai shirya yaransa. Akwai fatar haka, domin abin da Allah madaukake ya tabbatar kenan. Kuma kamar yadda muka ce, al-Imam al-Qurtubi ya yi magana akai a littafan tafsiri. In ka dubi tafsirin Suratul A'raf aya ta 142 da kuma Suratul Fatir aya ta 36, zaka ga waɗannan bayanai da muka yi. Abinda al-Imam al-Qurtubi yake cewa, fa zakara azza wa jalla, Allah ya faɗa mana a cikin wannan aya, Anna man balaga 40, wanda ya kai shekara 40, faqad ana lahu an ya'lama miqdar ni'amillahi alai. Idan da baka iya sanin ni'imar da Allah ya maka ba, to idan ka kai shekara 40, lokaci yayi. In ma da baka taɓa tunanin akwai ni'imar da Allah ya maka ba, to lokacin da kai isa shekara 40 ya kamata ka yi tunani wannan ni'imar da Allah ya maka, wa ala walidaihi, ka yi tunani game da ni'imar iyayenka, taimakon da suka yi maka a rayuwarka, wa yashkuruha, kuma ya yi godiya ga waɗannan ni'imomin. Shine sai al-Imam al-Qurtubi ya ɗauko bayanin al-Imam Malik, wanda duk mun yi bayani akai a baya. Al-Imam Malik, Allah ya masa rahama, al-Imam Malik ya ce, adraktu ahlal ilmi bi baladina, ni na tarar da malamai a garinmu, wato yana nufin a garin Madina. Al-Imam Malik ya ce ya tarar da malamai a garin Madina, wa hum yatlubuna ad-dunya, zaka ga mutane suna ta ƙoƙarin neman duniya, wa yukhalituna nasa, ana ta cuɗanya da mutane, ana kasuwanci, ana sana'o'i, ana ta neman duniya, hatta ya atiya li ahadihim 40 sana. Amma idan mutum shekaru 40 suka same shi, to daga wannan lokacin fa idza atat alaihim i'tazalun nasa. Al-imamu Malik ya ce to idan dai shekara 40 ta yi, to zaka ga mutane sun bar maganar duniya, an koma kuma duba al'amarin lahira. Wato zamanin tabi'ai kenan, don zamanin tabi'ai shi yake gaba da zamanin su al-Imam Malik, Allah ya musu rahama. Wato abin da yake cewa su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum yana harkokinsa na neman duniya, amma idan aka ce maka shekara 40 ya zo, to zaka ga ya mai da hankalinsa ga lahira, ba maganar duniya ba. Zaka ga ya mai da hankalinsa ga lahira. Kuma dalili kuwa saboda la'akari ne da hadisin manzon Allah. Don akwai hadisin da Abu Huraira, Anas bin Malik, wanda sun ruwaito daga annabi, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a amaru ummati ma bayna 60 ila 70, rayuwar al'umma ta tsakanin shekaru 60 zuwa 70 ne. Annabi ya faɗi wannan. Sai annabi ya ce wa aqalluhum man tajawaza zalika, kaɗan ne daga cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen da suke wuce 70, ba shakka kaɗan ne. Za ka ga akwai masu kaiwa shekara 70 amma ba su da yawa wanda za ka ga sun kai sun wuce, galibi tsakanin 60 70. Hadisin ya inganta, yana Sahihu Tirmidhi, hadisi tsakanin 60 da 70 ne. To abin da al-Imam Malik yake cewa idan mutum ya isa shekara 40, misali in ka ɗauki 60 ɗin da annabi ya faɗa, wanda ya riga ya isa shekara 40 saura mai nawa? Kaga 20 ne. Kaga kenan ya riga ya wuce rabi da daɗewa. Idan 60 Allah ya baka, in ka kai 40 ka fa wuce rabi, abin da ya rage one third ne. To idan kuma muƙaddara shekara 70 Allah ya baka, muƙaddara shekara 70, in ka iso shekara 40 ka wuce rabi har yanzu. Kaga in ka ɗauki shekara 60 ɗin, wanda ya isa 40 ya wuce rabi. In ka ɗauki shekara 70, wanda ya kai 40 ya wuce rabi. Saboda nan kana da shekara 20 ne. Idan 60 Allah ya baka, idan ka kai 40 saura maka nawa? 20. Idan 70 ne Allah ya baka, in ka kai 40 saura nawa? 30. Kaga duk dai gangara ne, gangara ne. Kuma Allah maɗaukaki ya sanya alamomi daban-daban ga ɗan adam, saboda kar mutum ya ɗauka tafiyar ta zo mar a kwatsam, ba kwatsam ba ne. Allah ya duka baka misalai da alamomi da ishara. To don haka yasa in mutum ma bai da hankali, in ya kai 40 to ya kamata ya samu hankali. Don shi yasa Allah ya ba da misali da wannan. Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya ce hazihil ayat, wannan ayar, Nazalat fi Abi Bakar Siddiq, Allah ya saukar da ita ne a dalilin Sayyiduna Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Wannan aya dalilin Sayyiduna Abubakar ne, kuma shi yasa ta zama abin misali ga kowane musulmi. Shi yasa ta zama abin misali ga kowane musulmi. Domin abin da Sayyiduna Ali ke faɗa, Sayyiduna Ali na cewa aslama abawahu jami'an. Sayyiduna Abubakar shine mutumin da iyayensa gaba ɗaya sun musulunta, da baban shi da maman shi duka sun musulunta. Walam yajtami li ahadin min al-muhajirin. Sayyiduna Ali ya ce duk waɗanda suka yi hijira suna ake kira al-muhajirun, ba za ka taɓa samun mutumin da ya samu wannan albarka ba. An aslama abawahu, da babansa da mamansa duk sun musulunta. Sayyiduna Ali ya ce gairuhu, sai dai Sayyidina Abubakar shi kaɗai ne. Banda Sayyidina Abubakar babu wanda ya samu wannan damar. Zaka ga wani ya musulunta shi da baban shi, mahaifiyar bata musulunta ba. Ko ka samu ya musulunta shi da mahaifiyar, baban bai musulunta ba. Ko ka samu ya musulunta shi kadai, iyayen sun ki musulunta. Amma ka samu gida gaba ɗaya da uba da uwa da ƴaƴa da jikoki gaba ɗayansu musulmai, sai gidan Abubakar As-Siddiq. Allah ya ƙara masa yarda. Al-Imam Al-Qurtubi ya yi magana a kai kamar da muke faɗa a tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an. Kuma wato abin da ya faru shine, don ya kawo labarin abin, al-Imam Al-Qurtubi ya sa a tafsirin shi, ya saka labarin abin da ya faru game da tarihin Sayyiduna Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Wato Sayyiduna Abubakar asali mahaifinsa shine Usman bin Amir, mahaifin Sayyidina Abubakar Usman, amma ya fi shahara da Abu Quhafa. Abu Quhafa wanda kuma Allah ya nufe shi da musulunta yawmal fathi, ranar da aka samu nasarar Makka. Kaga bai musulunta da wuri ba. Sayyidina Abubakar ya daɗe da musulunci, tunda Sayyidina Abubakar kusan ana cewa shine mutum na farko da ya musulunta. To amma baban shi bai musulunta ba sai da aka samu shekaru 8 bayan hijiran manzon Allah. Kaga ba ma zaman Makka ba, sai da annabi ya gama zaman Makka ya yi hijira ya koma Madina. Aka zo fathu Makka shekara ta 8 a watan Ramadan. Shekara ta 8 a watan Ramadan. A baya an samu shekara 13. A nan a gaba zaman Madina an samu shekara 8. Kaga shekaru 21 kenan Sayyidina Abubakar yana musulunci kafin baban nasa ya musulunta. A lokacin baban ya tsufa tukub, kana shekhan kabiran musinnan, ya tsufa tukub. Kuma hadisin labarinsa ba shakka sun inganta labaransa, don za ka ga hadisin a littafin al-Musnad, al-Mujam al-Kabir, as-Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi bi rijali siqatin, yana Sahihu Ibn Hibban, kitabu tarikh. Yayi babi al-Imam Ibn Hibban, babu ikhbarihi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan al-Imam al-Hakim ya kawo labarin a littafin al-Mustadrak, yana kitabu tafsir suratin Nas, hadisi na 363, wanda ya zo ta labarin Asma'u bintu Abi Bakr. Asma'u bintu Abi Bakar yar Sayyidina Abubakar ce, Allah ya kara musu yarda. Take ba da labari da aka zo fathu Makka, wato lokacin da Makka ta zama birnin musulmai, shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah. Falamma dakhala Rasulullahi masjida, lokacin da annabi ya shigo masallacin Ka'aba, a wannan ranan Makka ta zama ta musulmai. Manzon Allah ya shiga masallaci, kharaja Abubakar bi abihi, saboda ka sai ga sayyidina Abubakar ya tafi gida. Da ya tafi gida sai ya kamo hannun baban shi, yana jawo baban a hankali a hankali har aka zo masallaci. Ya ƙuduhu, yana jan mahaifin saboda mahaifin ya tsufa ainu, wanda ita ‘yar sayyidina Abubakar take ba da labari, ita ce Asma'u bintu Abi Bakarin, Allah ya ƙara musu yarda. To lokacin da Sayyidina Abubakar ya iso masallacin, sai ga annabi ya hange shi. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallacin. Falamma ra'ahu rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana ganin sayyidina Abubakar ya shigo da baban, sai manzon Allah ya ce, halla tarakta shaykha fi baitihi, yaya baka bar tsoho a gida ba, hatta akuna ana atihi fihi, ya zama ni ne zan zo in samu baba a gida. Yaya baka bar baba a gida bai zama ni zan zo in same shi, ya za ka ɗauko baba ka kawo shi gare ni? Shi ne sannan Abubakar ya ce, ya Rasulallah, ai ba maganar wai ka je gida ka same shi, huwa a haƙƙu an yamshi ilaika, babana ya fi cancanta, babana ya tashi ya zo gare ka, wannan ita ce alfarma gare shi. Kaga kenan sannan Abubakar ya gane darajar annabi sallallahu alaihi wasallam tana gaba da me darajar iyaye. Allah ya samu gane. Saboda haka yasa darajar annabi tana gaba da darajar iyaye. Fa ajlasahu baina yadai, saboda haka sai ya sa sayyidina Abubakar ya zauna, sayyidina Abubakar ya sa baban nashi ya zauna a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, a gaban manzon Allah, a masallaci kuma kowa yana gani. Fa masaha rasulullahi sadrahu, sai manzon Allah ya daga hannu ya dafa ƙirjin baban, sai da ya dafa ƙirjin sai ya ce masa, aslim li taslam, ka musulunta ka kuɓuta baba. Yana faɗin haka kuwa sai baban ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah, na shaida cewar kai manzon Allah. Wannan yar take ba da labari, Asma'u bintu Abi Bakr. Fa aslama, a ranan ya karɓi addinin musulunci. Kuma wannan labarin ya zo ma a Sahihu Muslim, ya zo yana babu istihbab khitab shaybi, saboda tsohon ya taho kansa fari kal, manzon Allah yake cewa aje a rina mai, yake cewa ya zo ta hadisin Jabir, shine hadisi na 2102 a Sahihu Muslim. Kaga kenan waɗanda suka ba da labari ba ma mutum ɗaya ba ne, abu ne wanda ya shahara babu shakka. Sayyidina Abubakar babansa ya musulunta, wannan duniya ta shaida. Shi yasa Sayyidina Ali yake ba da misali da wannan aya, ya ce Allah ya saukar da ita ne a dalilin Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. Kuma hadisin yana al-Musnad da kuma Sahihu Ibn Hibban ta riwayar Anas bin Malik, waɗanda suka daga cikin waɗanda suka ba da labarin musuluntan mahaifin Sayyiduna Abubakar, Allah ya kara masa yarda. To haka ma mahaifiyarsa ana kiranta Ummul Khairi. Ummul Khairi wannan alkunya ce, asalin sunanta Salma bintu Sakhrin, sunan mahaifiyar Sayyidina Abubakar Ummul Khairi, wato uwar alkhairi, kuma ta dace da wannan inkiya. In ka dubi al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, haka nan Asiratu Nabawiyya na Ibn Kasir, Bakar ya zo da baban ya musulunta a gaban manzon Allah, to sai annabi ya masa murna. Manzon Allah sai da ya masa murna ya ce, ina taya ka murnan wannan babban nasara, don ba shakka babban nasara ce a wayi gari gidan gaba ɗaya da kai da iyayenka ya zamanto duka 'yan aljanna ne. Allah ka samu dace da wannan. To manzon Allah da kansa sai da ya ma sayyidina Abubakar ya taya shi murna. Hadisi yana al-Mustadrak, yana babi musamman da al-Imam al-Hakim yayi, tahni'atun nabiyyi Ababakarin bi Islami abihi, sunan babin kenan. Al-Imam al-Hakim ya ce annabi Muhammad ya taya sayyiduna Abubakar murna dalilin musuluntar baban shi, shine hadisin 5116. Ai in ka lura wannan ba karaman nasara bace, a ce shekara 21 tsakanin musuluntarsu, kuma dai Allah ya nufari ya ce inna Ababakarin sahiban nabiyyi, sayyidina Abubakar ya kasance abokin manzon Allah, wato sayyidina Abubakar yana tare da annabi, ya zama sahabin annabi tun daɗewa. Wannan lokaci Allah ya haɗa jininsu tun suna ƙuruciya, ya zamanto suna tare. To aka ya zamanto wa hum yuriduna shama littijara, Suke tafiya daga Makka su tafi ƙasan Sham saboda kasuwanci. To ana nan akwai lokacin da sun tafi, wannan hadisin Abdullah bin Abbas ne. Sun tafi Sham kasuwanci, fa nazalu manzilan fihi sidra, sai suka sauka a wani guri, a wani daji haka, wannan dajin akwai wata magariya, sai suka sauka a gindin wannan magariyan. Fa qa'ada an-nabiyyu fi dhillaha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a inuwar wannan magariyan. Wa mada Abubakarin, shi kuma sayyidina Abubakar ya ga akwai wani mai bauta a gefen wannan bishiyan. Kasan kiristoci suna da wannan, mutum ya wata bukka a bayan gari, ba ruwansa da hulɗa da mutane, ya killace rayuwansa. To waɗannan su ake kira, shi ake kira rahibun, arrahibu. Sayyidina Abubakar ya ga a gefe akwai wata bukka ta wani mai bauta, wani kirista, wani nasara, saboda haka sai tafi wajensa. Fa sa'alahu an addini. Sayyidina Abubakar lokacin kaga ai Allah bai aiko annabi ba, tunda yana shekara 20 da haihuwa ta bayanin Abdullahi bin Abbas. Kaga shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi manzanci ne bayan ya kai shekara 40. To lokacin bai ma shiga shekara 40 ba, sayyidina Abubakar da ya ga wannan mai ibadan ya zo ya same shi, sai ya ce yana so ya karantar da shi al'amarin addini. Ya ce yana son ya koya masa abin da ya shafi addini. Faƙalar rahibu, sai shi wannan nasara ɗin wanda ya ƙillace kansa a wannan bukkan, sai ya tambaye shi, manin rajulun lazi fi zilli shajara, wancan mutumin da na gan shi a inuwar wancan bishiyar magarya ɗin, me tsakaninka da shi? In ji shi wannan mai bautan, wannan nasara, yana tambayan sayyidina Abubakar. Faƙala, sai sayyidina Abubakar ya ce, zaka Muhammadun, ai wancan da ka gani a inuwan nan yana zaune, sunan shi Muhammadu, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Larabawa suna da wannan saboda a bayyana asalinka, wanda yana gwada darajarka a wajen mutane. Saboda haka sai ya kira sunan annabi, baban annabi, kakan annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai shi wannan nasara ɗin yake ce ma sayyidina Abubakar, haza wallahi nabiyyun. Kaga wancan mutumin da yake zaune a gindin wannan bishiya, na rantse da Allah annabin Allah. In ji shi wannan mai bautan yake gaya masa sayyidina Abubakar. Kaga wannan abun fa tun sayyidina Abubakar yana shekara 20, shekara 20 a duniya, shekara 18, manzon Allah yana shekara 20 wannan abin ya faru. Kaga yana cikin ƙuruciyarsa kenan. Ya ce masa, wannan mutumin da kake gani annabi ne. Dalilin da yasa na ce annabi ne, mastadalla ahadun tahtaha ba'da Isa, bayan annabi Isa alaihi salam babu ɗan adam da ya taɓa zama a inuwar wannan magariyan sai wannan mutumin a yanzu. Wato annabi Isa ne kaɗai aka samu ya taɓa zama a ƙarƙashin inuwar wannan bishiya. Da kuma da yake abubuwa dai a rubuce suke, galibi Allah ya rubuta abubuwan nan a cikin littafin Attaura, da don haka sun karanta, sun sani, kuma suna da labarin bayyanar manzon Allah. To ba mamaki ire-iren waɗannan duk suna rubuce, saboda haka yasa ya sani. Faƙala, sai ya ce masa, ka ji abin da yasa nake gaya maka cewa wannan mutumin annabi ne. To daga lokacin sayyidina Abubakar, fawaka fi qalbi Abi Bakarin al-yaqin wa tasdiq. Tun daga ranan sayyidina Abubakar zuciyarsa ta buɗe, ya gaskanta manzon Allah, ya yarda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda yana hulɗa da annabi, ya ga irin halayen manzon Allah, babu ƙarya, babu yaudara, babu cin amana, ba munafinci. Sannan kuma ga irin wannan labari da ya samu tun ma annabi Allah bai bashi annabci ba. To kaga sai na Abubakar lokacin da manzon Allah ya fito da cewa Allah ya aiko shi, dama can sai na Abubakar yana jiran lokacin ne, jira ma yake, ba wai ya gaskanta manzon Allah, tuntuni zuciyarsa ta buɗe. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce, fa waqa fi qalbi Abi Bakr al-yaqin wa tasdiq wa kana la yakadu yufariqu Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Abdullahi bin Abbas ya ce yana da wahala Ka haɗu da Sayyidina Abubakar baka ga manzon Allah ba. Kuma ba shi kaɗai ya faɗa ba, hatta Sayyidina Ali ya faɗi wannan. Duk inda ka ga annabi za ka ga Sayyidina Abubakar. Allah ya ƙara masa yarda. To abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗa kenan, ya ce mawuyaci ne kaga Sayyidina Abubakar ya rabu da manzon Allah fi asfarihi, a tafiye-tafiyensa, wa hadarihi, haka nan a zaman gari. Idan ma a zaman gari ne, inda duk kaga Sayyidina Abubakar zaka ga manzon Allah. Falamma nubi'a Rasulullah, Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce to ana nan sai ta kai ga manzon Allah ya kai shekara 40, wa huwa Ibnu 40 sana, lokacin Allah ya ba ma annabi Muhammad manzanci. To Allah ya ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam manzanci, saddaka Abubakarin radiyallahu anhu Rasulallah, nan take sannan Abubakar ya gaskanta manzon Allah. Domin haka yasa in dai gefen Ahlus sunna ne, zai yi wuya ka samu wani malami da zai ce maka akwai wanda ya riga sayyiduna Abubakar karɓan addinin musulunci, in dai a maza ne. Wa huwa Ibnu 38 sana, yana da shekara 38, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 40. Allah ya ba mu annabi manzanci, nan take sai na Abubakar ya karɓa. Falamma balaga 40, to kaga ya riga ya karɓi musulunci, ya karɓi musulunci yana da shekara 38. Lokacin ne Allah ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin Allah ya saukar da musulunci. To nan sai da aka samu shekara 2 bayan musulunta sayyidina Abubakar, da shekara 2 ya cika shekara 40. Daga ranar da ya cika wannan shekara, sayyidina Abubakar sai ya mai da addu'ansa, rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Tunda sayyidina Abubakar ya cika shekara 40 ya riki wannan addu'a, ba wai an koya mishi ba ne, albarkan addu'an yasa Allah ya ɗauke ta ya sa mana shi a cikin Alƙur'ani. Albarkan wannan addu'a, saboda akwai abin koyi game da halin Sayyidina Abubakar. Abdullah bin Abbas ya ce fa ajabahu Allah, sai Allah ya amsa mar. Domin in ka dubi addu'an yadda annabi sayyidina Abubakar yake roƙon Allah, auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Ai kaga Allah ya ma sayyidina Abubakar ni'ima mai girma, Allah ya shirye shi ya zama shine mutum na farko da ya karɓi addinin musulunci. Gashi amini ga manzon Allah, annabi ya yarda da shi. Sai ya ce to kuma Allah ka taimake ni in iya gode ma ni'imar da kai ma iyayena, kuma Allah ka shiryar da zuriyata. Kalmar zuriya tana ɗaukan iyaye, tana ɗaukan ‘ya'ya. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce Allah sai ya sa ma wannan addu'an albarka. Allah ya saka albarka ma wannan addu'a. Fa'ataqa tis'atan minal mu'minin. Sayyidina Abubakar yana da dukiya, sai ya ɗauki dukiyar yana sayan bayi, yana ‘yantar da su, bayin da suka zama musulmai ne, yu'azzabuna fillah, waɗanda ake tai musu azaba a farkon musulunci, kamar Bilal, kamar Amir bin Fuhaira da sauransu. Sannan manyan mutane suka musulunta a hannunsa, akwai Sayyidina Usman, akwai Talha bin Ubaidillah, akwai Az-Zubairu bin Al-Awwam, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Abdurrahman bin Auf. Waɗannan waɗanda aka yi annabi ya musu alƙawarin aljanna, annabi ya musu alƙawarin aljanna suna da rai, al-mubashsharuna bil janna. Walam yad'u shay'an min alkhair. Abdullah bin Abbas ya ce Sayyidina Abubakar bai taba addu'a ba in dai alkhairi ne, illa a'anahu Allahu alaihi, fa ce Allah ya taimake shi. In ji Abdullah bin Abbas, duk abin da annabi Sayyidina Abubakar ya roƙa Allah ya bashi. Ya musulunta yana da sulan azurfa 40,000. A zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam sulan azurfa yana da nauyin gram 2.9 ne, wanda kana iya barinsa a kan gram 3. To gram 3 na azurfa a yau ya kusan 10,000, misali kamar 9,738 a kwanakin nan. To idan ka kaddara sulan azurfa guda ɗaya ya kai 9,700, to a ce maka kuɗin da sai na Abubakar ya mallaka a duniya 40,000 ne. To kaga kenan inda za ka canza a kuɗin yau, sai na Abubakar lokacin da ya musulunta yana da dukiyar da ta kai naira miliyan 400. Amma wannan kuɗin, Abdullahi bin Abbas ya ce fa'an faƙaha fi sabilillah. Gaba ɗaya dukiyar ta ƙare, babu kwabo ɗaya da ya saura. Sai na Abubakar ya ɓatar a hanyar Allah, duk abin da ya shafi hidima ga manzon Allah da taimaka ma bayin Allah. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce to shi kuma Allah sai ya sa albarka ma addu'arsa. Falam yabqa lahu waladun, babu wani ɗa guda na sayyidina Abubakar, wala walidun, haka mahaifinsa, wala walidatun, face haka mahaifiyarsa, illa amanu billahi wahdahu. Gaba ɗayansu sai suka musulunta, da sayyidina Abubakar da ‘'ya'yansa da baban shi da maman shi. Shine Abdullah bin Abbas ya ce walam yakun ahadun min ashabi rasulillah, babu wani ɗan adam a cikin sahabban manzon Allah aslama wanda ya musulunta, huwa da shi, wa abuhu da babansa, wa auladuhu da ‘'ya'yansa, wa banatuhu da ‘'ya'yansa mata, kulluhum gaba ɗayansu, illa Abubakar, sai dai sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda. To wannan addu'a ce, saboda haka yasa wannan addu'a tana da albarka. Wannan addu'a tana da albarka, ya kamata a ce musulmi yana yawaita yinta, daga rabbi auzi'ini har zuwa ƙarshen aya. Rabbi auzi'ini, wannan ita ce addu'an sayyidina Abubakar, wanda kuma Alqur'ani ya tabbatar mana ta yi albarka. Akwai abin da al-Imam al-Qurtubi yake faɗa a nan. Al-Imam al-Qurtubi ya ce ko da lalacewa yaro yayi, yaro ya lalace, idan ka sa wannan addu'a a gaba Allah zai shirye da shi. Wannan ita ce addu'a da iyaye za su yi ma ‘ya'ya a cimma shiriya. Babu wata addu'an da iyaye za su yi ma ‘ya'yansu a cikin Alƙur'ani da ta wuce wannan. Me Allah Maɗaukaki ya ce gaba?
أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
To kaga abin da Allah ya ce ula'ika allazina nataqabbalu anhum ko yutaqabbalu, kamar da ya karanta. Waɗannan su ne waɗanda ake karɓa musu ahsana ma amilu, mafi kyan abin da suka aikata, wa natajawaz an sayyi'atihim, kuma Allah zai yafe musu kurakuransu, Allah zai yafe musu laifukansu. Sai Allah ya tabbatar fi ashabil jannati, waɗannan suna cikin ‘yan aljanna. Idan kana neman dalilai waɗanda suke tabbatar maka sai na Abubakar ɗan aljanna ne, wannan ayat tana cikinsu. Sai na Abubakar da iyayensa da ‘ya'yansa ‘yan aljanna ne. Ula'ika allazina nataqabbalu anhum, waɗannan su ne mutanen da muke karɓa musu. Kaga wannan, ko dan wannan kalma za ka sa wancan addu'a a gaba, saboda Allah ya alkawari zai karɓa mutumin da yake wannan addu'a. To sai Allah ya ce wa'ada sidqil ladhi kanu yu'adun, wannan shine alkawari na gaskiya wanda dama can Allah yana ta yi wa masu imani. Alkawari na gaskiya shine samun aljanna. Allah ka samu dace. To ba shakka wannan aya da muka karanta tana daga cikin ayoyi waɗanda suke nuna darajar iyaye a karantarwar manzon Allah. Iyaye suna da daraja ƙwarai. Ka gani yanda Allah ya fara ita wannan aya, wasaina, mun yi wasiya. Wurare guda uku ne a cikin Alkur'ani, kuma ko ina haka Allah yake faɗa. Kaga a nan ya ce yayi wasiya a kyautata ma iyaye. A suratul Luqman aya ta 14 nan ma mun karanta, wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wannan suratul Luqman Allah ya fara da wa wasaina, Kamar yadda ya faɗa a nan, wasaina guda uku ne a cikin Alƙur'ani, na ƙarshen su Suratul Ankabuti aya na 8, wasainal insana wa wasainal insana biwalidayhi husna, wanda shine Suratul Ankabuti. Allah yana ta cewa yayi wasiya ga ɗan adam ya kyautata ma iyayensa, wanda ya faɗa ya maimaita, ya zama sai da Allah ya faɗi wannan sau uku a kalmar wasiya, wasiya a cikin Alƙur'ani, ga Suratul Ahqaf, Suratul Luqman, Suratul Ankabut. Wannan shi ya nuna maka lalle iyaye suna da daraja a wurin Allah subhanahu ta'ala, kuma abinda ake so da kai shine ka kyautata musu. Saboda duka waɗannan ayoyi abinda Allah yake faɗa kenan, zaka ga kalmar ihsani ta fito a ciki. Kamar misali Suratul Ankabut, wa wasainal insana biwalidayhi husna, wato ka kyautata zama da iyayenka. Misali hadisin Abdullah bin Amrin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ridar rabbi fi ridal walidi, yardan Allah tana tare da yardan iyaye, yardan mahaifi. Wa sakhatur rabbi fi sakhatil walidi, fushin Allah yana tare da fushin mahaifi. Wannan ko dan wannan zaka gane lalle ba shakka musulunci ya ba ma iyaye daraja mai girma. Saboda haka mutum ya ta ƙoƙari ya ga cewar ya samu yardan iyayensa. Allah ka samu dace. To me Allah ya faɗa gaba?
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق ويقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Kaga wancan bayani Allah ya yi ne game da mai kyautatawa ga iyayensa, mai kyautata ma iyayensa. Allah yana gama wannan sai ya kawo bayani akan mai kuntatawa ga iyayensa. Kaga an kawo bayanin kashi biyu kenan, ga bayanin wanda ya kyautata ma iyayensa, to kuma Allah ya ce wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, wanda yake ce ma iyayensa tir da ku. Idan akwai wanda yake gaya ma iyayensa baƙaƙen maganganu, ko satin nan akwai wanda ya min tambaya, wai shi yana ganin uwarsa tana da rashin hankali. Wallahi tambaya ma yake, saboda shi tsakanin shi da Allah ya ga kamar daidai yake. Uwarsa tana da rashin hankali, don haka shin ko yana da damar ya hore ta? Ni tambayar mata sa na yi zufa. Na ce horo wani iri? Wato shi fa tunaninsa yana da damar ya mata duka? Shi ne ai, saboda ya gabata da hankali, wato shi yana da hankali. To nan fa Allah yana misali ne ma akan ka ce tir, ka faɗi baƙar magana ma ga iyaye, bare ka taɓa lafiyarsu. Bare ka taɓa lafiyarsu. Wannan ba tsarin musulunci ba ne. Wannan sai tsarin kafirci. Ba shakka a kafirci kana jin labari yaro ya ta dukan baban shi, wannan ba sabon abu ba ne. Muna ci wajen kafirai, amma a musulunci wannan abin mamaki ne. Saboda duk mutumin da ke son ya gama da duniya bayan ma ƙoƙari da suke da jikunansu, sannan kuma suna taimakonka da addu'a. Saboda ka iyaye suna ta addu'a, Allah ka taimaka ma ɗanmu ya musulunta, wailaka amin, kai conka, ka yi imani, inna wa'adallahi haqqun, ka sani alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah ya yi alƙawari zai tashi ɗan adam a bayan mutuwa, wannan alƙawarin gaskiya ne. Fa yaqulu, shi kuma yaron yana cewa ma hadha illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne face tatsuniyar mutanen farko. Ai tatsuniya, saboda duk wanda ka tambaya zai gaya maka ai da ana faɗan haka tun farkon duniya. Zamanin Annabi Nuhu an faɗa, zamanin Annabi Hudu, Annabi Salihu, har aka kawo wannan zamanin.
Ana cewa za a tada matacce, ya ce to qad khalatil qurun, zamunna sun wuce, ba mu ga wanda aka tayar ba. Saboda haka tunda ba su gani ba, yana ganin bayanin ƙarya ne. Allah ka tsare mu. To amma wannan ayar sai ya zama ita ɗin ma ana danganta ta ga Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, kamar yadda za a tafsir littafan tafsirai daban-daban, misali tafsirin al-Imam al-Baghawi, fassaran wannan aya da muke yi. Al-Imam al-Baghawi ya ce wa qila, to nan kuma har yanzu an samu fassaran Abdullah bin Abbas da wasu daga cikin malamai kamar al-Imam Suddi, Abul Aliya, al-Imam Mujahid, wannan tabi'ai ne manya masana Al-Qur'ani. Su abin da suke cewa ita ma wannan ayan an saukar da ita ne game da gidan Sayyiduna Abubakar har yanzu. Waccan aya da ta gabata, kaga Allah ya saukar yana sanya albarka ma iyalan Sayyidina Abubakar. To wannan ayar ita ma dai ta shafi gidan Sayyidina Abubakar. Akwai yaron Sayyidina Abubakar da ake kiransa Abdurrahman, Abdurrahman bin Abi Bakarin. Abdurrahman bin Abi Bakar shine babban yaron Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. To sai zama shi wannan yaron bai musulunta ba. Wa kana yad'u abawahu. To akwai labarin da shi Abdullahi bin Abbas yake bayarwa ta tafsiri, wanda za ka gani galibi a littafan tafsiri, cewa kana abawahu yad'uwanihi, da sayyidina Abubakar da mahaifiyarsa, mahaifiyar Abdurrahman din, sai zama sai su kira Abdurrahman su zaunar da shi, suna kiransa ilal Islam, ya musulunta, wa huwa ya aba, yana kin musulunta din. Sai ya riƙa cewa a hayuli Abdullah bin Jud'an, kuraya Abdullah bin Jud'an mu gani. Abdullah bin Jud'an wani mutumin kirki ne a garin Makka, wanda akwai labarinsa a cikin littafin tarihi kamar Al-Bidayatu wan Nihaya, yana babu zikir shay min akhbari Abdullah bin Jud'an. Akwai Ibn Kasir musamman yayi babi akai. Abdullah bin Jud'an yana da dukiyan gaske, saboda haka a tarihi ba a yi mutumin kirki a garin Makka kamar shi ba, ba a yi mutumin kirki kamar sa ba, saboda yana turawa Sham alfai ba'irin, yana turawa a tafi Sham da raƙumi 2,000. Waɗannan raƙumi 2,000 za a ɗora musu abinci ne kurum, za a sai hatsi da abin da ya shafi cefanen miya da za a yi da kayan miyan duka, za a ɗora ma waɗannan raƙuma 2,000. Za su dawo garin Makka. Idan sun dawo da wannan abincin, za a dafa ne a rabar wa bayan Allah kyauta. Kuma wannan mutumin bai ma musulunta ba, lokacin ma Allah bai aiko Annabi Muhammad ba. Kaga zamanin jahiliya kenan. Shi ake kira Abdullah bin Jud'an. Kuma har Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda manzon Allah da kansa ya faɗa, akwai hadisin da yake Sahihu Muslim, babu dalili ala anna man mata alal kufri la yanfa'uhu amalun, sunan babin kenan, hadisi na 214. Akwai hadisin yana Sahihu Muslim wanda annabi da kansa ya faɗa, ya ce laqad kuntu astazillu bi dhilli jafnati Abdullah bin Jad'an, Abdullah bin Jud'an. Manzon Allah ya ce ni kaina, wato annabi ya taso lokacin don mutumin ya riga ya mutu kafin Allah ya bawa annabi manzanci, amma annabi ya taso ya tarar da wannan kirki da yake mutumin nan lokacin da ya waɗannan ayyukan ba musulmi ba ne. Manzon Allah ya tabbatar wannan ba zai sa ya shiga aljanna ba. Da kuma mun yi magana a kai wanda a tafsirin Suratul Tauba, akwai mutanen kirki waɗanda Larabawa suka yi, suka shahara da su a zamanin jahiliya. To saboda haka shi Abdurrahman wan sayyid wan Aisha, Allah ya ƙara musu yarda, baban yana kiransa ya musulunta, sai yake ce ma baban, a'a, in kuna son musulunta ku tayar da Abdullah bin Jud'an mutumin kirkin nan, saboda a ci gaba da halin kirki. Mutumin kirkin na wanda yake dafa wa mutane abinci, ku Ku raya shi. To wanda shi ya nuna cewa wato bai musulunta ba. To amma ita Aisha, wanda ita ce ‘yar uwarsa, in ka dubi tafsirin wannan ayan, kamar yadda malamai suka tabbatar, Aisha ta musanta cewa Allah ya saukar da wannan aya ne a dalilin wanta. Ta tabbatar da cewa wannan ba gaskiya ba ne. Aisha tana musantawa, amma Abdullahi bin Abbas yana alakanta ita wannan aya ga Abdurrahman bin Abi Bakarin. Kuma babu shakka Abdurrahman bin Abi Bakar ya musulunta. Na'am, daga farko bai musulunta ba har aka yi yaƙin Badar. Lokacin da aka yi yaƙin Badar yana tare da sojojin kafirai. Amma da aka zo fathu Makka, ubaila fathu Makka, kafin ma fathu Makka, Allah ya nufe shi da musulunta. Bayan ya musulunta, ba a taɓa samun shaidar cewa Abdurrahman bin Abubakar ya aikata wani abu wanda zai nuna musuluncinsa bai inganta ba. Maimakon haka ma, Aisha ta ba da labari tana cewa ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Aisha ta ba da labari, wannan yana Sahihul Bukhari, yana babu maradin Nabi, akwai babi da al-Imam Bukhari ya ware ya rubuta game da labarai da aka samu game da jinyar manzon Allah. To ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gidan Aisha ne. Annabi yana gidan Aisha, Allah ya kara mata yarda. To sai tana cewa inna min ni'amillahi alayya, yana daga ni'imar da Allah ya min, anna rasulullahi tuwfiya fi baiti. Allah ya karɓi ran annabi yana gidana. Kaga tana ma Allah godiya don wannan ni'ima ce. Idan aka ce annabi yana da mata da yawa, sai Allah ya karɓi ransa yana gidanta, kaga ya kamata ta yi ma Allah godiya, wannan ni'ima ce babba. To Aisha bata manta wannan ni'imar ba, take ta godiya ga Allah, ta ce Allah ya karɓi ran annabi a gidana. Baya ga cewar Allah ya karɓi ran annabi a gidana, sai ta ce wa fi yaumi, kuma a ranar kwanana. Ka san annabi yana da mata da yawa, sai zama kowace akwai ranar da ake kwana wurinta, ya raba musu kwana. To kuma akwai Sauda, wanda Sauda ta yi kyautar kwananta ga Aisha. Saboda haka sai zama Aisha tana da double kwanaki, tana da kwanaki bayan nata, tana da kwanan Sauda wanda Sauda ta yi kyautar mata. To ana nan saboda jinyar manzon Allah, sai annabi ya nemi matan su yi haƙuri ya yi jinya a gidan Aisha, kuma matan gaba ɗaya suka yadda. Manzon Allah saboda nutsuwa da ita Aisha sai da ya roƙe su, saboda lokacin da yake jinya ɗin sai a ɗauke shi daga wannan gida a kai shi wannan gida, sai annabi ya ce yana roƙon su su yi masa wannan taimako, saboda haka suka yadda ya kwana ya riƙe ya zauna a gidan Aisha. To abin da Aisha take cewa ta gode ma Allah da ya karɓi ran annabi yana gidanta, kuma da Allah ya tashi karɓan ran annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ko da yake annabi yana gidanta, ai kwanakin suna nan suna ta juyawa. Misali, yau ranar Hafsa ne, gobe ranar Zainab ce, jibi ranar Maimuna, misali in ba dan rashin lafiyarsa ba. To amma saboda rashin lafiyarsa sun yarda ya zauna a gidan Aisha. Allah bai karɓi ran annabi ba sai da aka zagayo ranar kwanan Aisha. Kaga shi yasa take murna kashi biyu. Na ɗaya, Allah ya karɓi ran annabi yana gidanta. Na biyu, Allah ya karɓi ran annabi a ranar kwananta, ba ranar kwanan wata mata ba. Wato duk da cewar matan sun yi alfarma, sun ƙyale annabi sallallahu alaihi wasallam yayi jinya a gidan Aisha, amma Allah bai karɓi ran annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai a ranar kwanan Aisha. Tace banda nan ma wa baina sahari wa nahari, da ma annabi yana kwance akan gado ne, na daga annabi sallallahu alaihi wasallam na jinginar da shi a ƙirjina, saboda haka annabi ya jingina a ƙirjin Aisha. Kaga kenan kan annabi sallallahu alaihi wasallam yana daidai wuyan Aisha, yana daidai wuyan Aisha a wannan ranan. A haka Allah ya karɓi ran annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine tace to tana ana zaune, shine sai da kala Abubakar bin Abdurrahman, sai ga wanta ɗin nan wanda ake cewa a dalilinsa ne Allah ya saukar da ita wancan aya.
Wanta Abdurrahman bin Abubakar As-Siddiq sai gashi ya shigo ranar da Allah ya karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shigo gidan Aisha saboda gaida manzon Allah. Wa ana musnidatuhu ila sadri, tace sai ya shigo ya tarar da na jingina Annabi a ƙirjina, bayan Annabi yana ƙirjin Aisha. Wa ma'a Abdurrahman siwakun ratubun, shi kuma Abdurrahman ya zama yana da aswaki ba bushashe ba, ɗanyen aswaki, yana riƙe da ɗanyen aswaki ya sanu bihi, yana goge bakinsa da shi. Ya shigo saboda gaida manzon Allah, yana riƙe da wannan aswakin. Fa abaddahu Rasulullahi basara. Aisha ta ce sai manzon Allah ya ƙura ido ga Abdurrahman. To ƙura ido da yayi, ni kuma sai na gane ashe Annabi yana buƙatar aswaki ne. Saboda haka sai na tambaye shi, wanda wannan ya zo a riwaya ta biyu, take cewa wa araftu annahu yuhibbu siwaka, na gane Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son aswakin ne. Sai na ce masa a khuzuhu laka, in karɓo maka aswakin ne? Fa ashara bi ra'si, Annabi ba zai iya magana ba, amma sai ya kada kansa ya ce na'am, ya ce ƙwarai. Wa fi lafzin, ta ce fara'aituhu yanzuru ilai, wato saboda zafin ciwo Annabi bai yi magana ya ce yana son aswakin ba, amma yana ta kallon aswakin. To wannan sai yasa na fahimta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar sa, annahu yuhibbu siwaka. To sai da na karɓo sai na ce ulayyinuhu laka ya Rasulullah, ko kana so in tauna aswakin yayi laushi kafin in sa maka a baki? Fa ashara bi ra'sihi an na'am, manzon Allah sai ya kada kai ya ce ƙwarai kuwa. Saboda ka sai Aisha ta sa aswakin a bakinta, ta ce falayyantuhu, na sa na tauna aswakin sai da yayi laushi. Sannan sai na ɗauki aswakin sai na sa a bakin manzon Allah. Fastaka bihi, sai manzon Allah ya riƙe aswakin da harshensa yana juyawa akan haƙoransa, wanda yana Sahih Bukhari, hadisin ma ya zo a Sahih Muslim. To yana kan haka, kamar yadda Aisha take faɗa, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goge haƙoransa ɗin, har ma take cewa fama ra'aitu Rasulullahi istanna istinanan ahsana minha, ban taɓa gani Annabi ya goge haƙora gogewa mai kyau irin gogewar da yayi a wannan ranan ba, ban taɓa gani ba. Wato Allah ya nufi Annabi da goge haƙoransa a wannan ranar da Allah ya karɓi ransa. Fama ada an faraga Rasulullah, Annabi yana gama goge bakin, an rafa'a yadahu aw isba'ahu, sai Annabi ya daga hannunsa ko yatsarsa, sai Annabi ya ce fir rafiqil a'la, sai da Annabi ya faɗa sau uku. Annabi yana faɗa sun maƙaba, Allah ya karɓi ransa. To a nan kaga wannan ya nuna sai Abdurrahman bin Abi Bakar shine mutum na ƙarshe da ya shigo ɗaki a ranar da Allah ya karɓi ran manzonsa, a ranar da Allah ya karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kaga wannan ya tabbatar da musuluncinsa, bare babu wani shakka a kai. Malaman tarihi sun tabbatar da Abdurrahman bin Abi Bakar ba shakka yana daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To akwai malamin da ake kira Ibrahim bin Muhammad Az-Zajjaj, al-Imam Az-Zajjaj, ana cewa a zamaninsa.